Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma Hassanu ya ce, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Allah ya ciro wa manzon Allah suna daga nasa dan ya daɗa girmama shi. Sai ya ce fadul arshi mahmudun, shi ma'abocin al'arshi wanda shine Allah, mahmudun abin yabo ne. Wa hadha, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadun shayabo ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa wai 'yan izala ba sa son annabi. Illa iyaka abin da al'umma take buƙata ta sani, wai menene son annabi? Mun faɗa, mutum baya taɓa zama musulmi sai yana son annabi. Duk lokacin da ka ce wani musulmi baya son annabi, daidai kake da ka ce masa me? Kafiri, babu bambanci.
هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan jami'a, jami'a ta kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya sa aljannar Firdausi ita ce masaukinsa, da dukkan sauran malamanmu da muka rasa bisa ga wannan tafarki na da'awa da gwagwarmaya wajen tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan ƙasa da ma dukkanin duniyar musulunci baki ɗaya. Lallai dukkanin wani ɗan izala idan ya zo wannan waje, ya kamata ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin waje ne wanda yake mai tarihi a wannan gagarumar tafiya. Waje ne wanda ya ƙyanƙyashe malamai waɗanda Allah ya haskaka wannan al'umma da su. Ba komai wannan yake nunawa ba sai kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa wanda ubanmu, ko in ce kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gina wannan da'awa a kai. Allah maɗaukakin sarki ya cika masa ladansa. Domin idan malamanmu suna cewa uba ne gare su, to mu sai dai mu ce kaka ne a gare mu. Kuma kamar yadda Larabawa suke faɗa, ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim iza jama'atna ya jarirul majami'u. Ma'ana wanda yake da uba irin Malam Abubakar Mahmud Gumi, to ya isa ya alfahari. Allah madaukakin sarki ya ji kan malam. Shugabanninmu na wannan ƙungiya, iyayenmu, Allah madaukakin sarki ka ci gaba da yi musu jangora. Shugaba Malam Abdullahi Balalau, Allah ka dafa masa. Mataimakansa, Allah maɗaukakin sarki ka yi riko da hannuwansu zuwa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. ‘Ya'yan uwa ahlus sunna, ‘ya'yan uwa ‘yan izala, ‘ya'yan uwa salafiyya, mu sani mu ne fitilar wannan al'umma, ba don muna tsarkake kanmu ba, domin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka ce mun ji mun gani mun ɗauka shine hasken wannan al'umma. Malam Gamba Kyari da ya gabace ni Allah ya saka masa da alkhairi. Ya buɗe mana hanya ta wa'azi a wannan lokaci, a wannan majalisi, da matashiyar zance mai matuƙar muhimmanci, ita ce magana akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. San manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine rukuni na biyu. Idan na ce rukuni na biyu, ba ina nufin cin gashin kansa yake ba, amma shine abin da malamai suke cewa kalmar shahada ba za ta cika ba sai da shi. Domin duk lokacin da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, to zance fa bai kare ba, rabin zance kai, sai kuma ka cika da wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan kadai ya isa ya nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah, ta yadda ya haɗa sunansa da nasa. Shi yasa Hassan ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wa damma al-ilahu isman nabiy ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhil arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Dan Allah ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gwama sunansa da nasa. Idan mai kiran sallah sau biyar zai yi kiran sallah, mai iqama zai yi, to dole in an kira sunan Allah cikin ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an cika da sunan manzon Allah cikin wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kuma Hassanu ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, Allah ya ciro wa manzon Allah suna daga nasa dan ya daɗa girmama shi. Sai ya ce fadul arshi mahmudun, shi ma'abocin al'arshi wanda shine Allah, mahmudun abin yabo ne. Wa hadha, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadun shayabo ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa wai ‘yan izala ba sa son annabi. Illa iyaka abin da al'umma take buƙata ta sani, wai menene son annabi? Mun faɗa, mutum baya taɓa zama musulmi sai yana son annabi. Duk lokacin da ka ce wani musulmi baya son annabi, daidai kake da ka ce masa me? Kafiri, babu bambanci. To amma inda gizon yake saƙarsa, menene son annabi? Wato wata hikimar Allah, shi addinin musulunci shamili ne, kamili, komai yana da kayansa, ba a zuwan masa da shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Ma'ana addinin musulunci ya cika. Wani ba Yahude, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya ce da akwai wata aya da ta sauka a gare ku ku musulmai, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da mun riki wannan ranar da wannan ayar ta sauka ta zama ranar biki a wajenmu. Ma'ana 'yan addinin ina biki ko? To sai Sayyidina Umar ya ce da wannan ba Yahudan, ni kwa na san ranar da ta sauka, da inda ta sauka, da wajen da ta sauka, da halin da annabi yake ma a lokacin da ayar ta sauka gare shi. Da haka Sayyidina Umar ya ce wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a da yamma bayan la'asar a filin Arfa, annabi yana tsayuwar Arfa. Da haka da Allah ya ce al-yawma, yana nufin ranar Juma'ar da annabi yayi tsayuwar Arfa ta Hajjatul Wada. To wannan rana Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Malamai suka ce duk abin da aka ce ya cika, ma'anar shine in ka ƙara ba zai shiga ba.
Kuma in ka rage ya zama ba cikakke ba, domin in ka ƙara ya shiga to bai cika ba kenan. To wannan yake nuna duk wani abu da musulunci yake da buƙata, duk wani abu da musulmi zai yi da sunan addini, a wannan rana an rufe ƙofa. Shi yasa Imamu Malik ɗan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ma lam yakun zakal yawmi dinan la yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai kasance a wannan ranar a matsayin addini ba, to a yau ba zai zama addini ba. Duk musulmi ya sani, wani daga cikin Yahudawa ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ku sahabbai kun ce annabinku ya koya muku komai, addininku ya tanadan muku komai. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce hattal kara'a, har zama a banɗaki? Ya ce wallahi har zaman banɗaki addininmu ya koya mana. Shi yasa masu hikima suke cewa ko a bayan gida in ka gani za ka iya gane Ahlus sunna da ɗan bid'a a kashi kaɗai. To dan Allah, addinin da har zaman masai sai da ya koya maka, wanda kai ka san zaman masai yana daga cikin abubuwa makaskanta a wajen ɗan adam, domin ɗan adam in dai kaga ya shiga masai ko ban ɗaki ko makewayi, buƙata ce ta kai shi, kuma Allah Allah yake ya gama wannan buƙata yayi me ya fito. To addinin da har zaman masai bai barka ka yi gaban kanka ba, kafar da zaka shiga, kafar da zaka fita, zikirin da zaka yi yayin shiga, zikirin da zaka yi yayin fitowa, amma sai ya manta bai koya maka mafi girman ibada ba, wacce ita ce ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan a hankalce, ballantana a ilmance. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama gaya mana yadda za a so Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya gama gaya mana soyayyarsa. Malaman musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fayyace mana ya ake son Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da farko Alƙur'ani ya cika mana ambato na cewa aiwa Annabi biyayya a cikin ayoyi masu tarin yawa, wanda ba mu da lokaci, ba sai na sa alarma yana ta jawo mana ba. Amma duk wata aya da ta ce ku bi Annabi, malamai suka ce fassara mana soyayyarsa take yi, domin ita biyayyar ita ce me soyayyar. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa in tuti'uhu tahtadu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ayoyi suka tafi da wannan salon na abi abi abi. Ta wani ɓangaren kuma sai Allah ya canja salo, kar a saba masa, kar a saba masa, kar a saba masa. Ma'ana dan ai maka abin dalla dalla, Hausa Hausa, ba gwari gwari ba. Domin in ba haka ba, ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh suka ce al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. In an ce kayi abu, to ai ko ba a ce ka bar kishiyarsa ba, sai ka bari. To amma dan Allah ya fito da abin fili, bayan ya ce mu bi Annabi, kuma sai ya dawo yana cewa kar ku saba masa. Falyahzalil ladhina yukhalifuna an amrihi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kaga can an ce abu, nan kuma an ce a kiyaye saba masa. To duk wannan ba komai ba ne dan a nuna muku menene san Annabi. Biyayyar ita ce soyayyar. Shi yasa malamai suka ce dan Allah ya isar da wannan saƙon ne, ayoyin da suka yi magana akan biyayya sun ɗari ayoyin da suka yi magana akan soyayya ƙarara. Balma in za ka yi gwari-gwari, za ka iya cewa ƙur'ani kai tsaye bai ce ku so ba, sai ya ce ku bi, domin bin shi ne san. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya san ɗan adam yana son wasu abubuwa, to sai an bato waɗannan abubuwa guda takwas, ya ce to in su kuka fi so sama da Allah, sama da Annabi, to ku shiga taitayinku. Qul in kana aba'ukum, har izuwa ƙarshe. To da ka ya ƴan uwa, san Annabi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine na farko, domin kalmar shahada ba ta yiwuwa sai da shi. Masu hikima sukan ce ita kalmar shahada kamar almakashi ne, duk almakashi yana da me baki biyu.
To baki na farkon shine shahadatu an la ilaha illallah, na biyu wa anna muhammadar rasulullah. Shahadatu an la ilaha illallah tana nuna kadaita Allah da ibada cikin dukkanin abin da yake nasa, fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Amma shahadatu anna muhammadar rasulullah shi kuma yana nufin tauhidul ittiba, yadda zaka kadaita Allah a cikin bauta ba za a sa masa kishiya ba, to haka za a kadaita manzon Allah a cikin biyayya ba za a sa masa kishiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa ya fayyace mana yadda ƙaunarsa da soyayyarsa take. A hadisin Bukhari annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye ko zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Bahaushe ya ce aljanna mai masoya da yawa. Sai manzo Allah ya kawo ka'ida da sharadi ya fayyace ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Anan a madadin annabi ya ce man ahabbani dakhala aljanna wa man abghadani dakhala an-nar ko faqad aba, sai ce man ata'ani, dan ya nuna maka biyayyarsa ita ce soyayyarsa. To sannan ka duba dukkanin adab na Larabawa yadda suke fayyace me ma'anar soyayya take nufi. Soyayya ita ce biyayya, biyayya ita ce soyayya. Ba yadda za a yi ka ce kana so kuma kana sabawa kuma wannan soyayya ta zama ta gaskiya. Shi yasa wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah kuma ka ce kana son sa, wannan a hankali ma ba za a yadda da wannan ba. Inda a ce son ka da gaske ne to za ka yi da'a, domin shi masoyi mai da'a ne ga wanda yake so. Sai ce to na fi son ka sama da yadda nake son ‘'ya'yan da na haifa da iyayena har da kaina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka cika masoyi ya Umar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
To idan za mu zo mu ɗauki wannan ƙa'ida mu ɗora ta tsakanin mu da wancananka, tsakaninka da Allah waye masoyin Annabi? Ahlus sunna, ‘yan izala, kullum idan suka zauna a majalisansu daga ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi, aikin fa kenan. Shi yasa Imamu Ahmad ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasuhum sahibu. Masu karatun hadisi da yaɗa sunnar ma'aiki su ne tsantsar masoyan Annabi, su ne sahabban Annabi. Ko da ba su yi abokantaka da shi ba rai da rai, to sun yi abokantaka da shi ta numfashi. Ba abin da ake yaɗawa sai sunnarsa, sai saƙonsa, sai koyar da halayensa, sai yin koyi da shi. Amma wancanan kafa, to wannan shine soyayya ta gaskiya. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani mu ne haƙiƙanin masoya.